Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke gabatar da fassarar ma'anonin hadisan Riyadu Salihin. Idan ba a manta ba, a darussan da suka gabata mun faro bayani akan babin da yake bayani akan falalar tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, falalar yin kuka saboda tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, inda mun kai ƙarshen babin sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara lokaci halinsa. A yau insha Allah za mu ci gaba daga babin da yake gabansa na.
قال رحمه الله: باب فضل الزهد في الدنيا والحث على التقلل منها وفضل الفقر.
Babin da yake bayani akan falalar gudun duniya da kuma kwaɗaitarwa akan karanta abubuwan duniya da kuma falalar talauci.
قال الله تعالى:
Allah yana cewa:
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت.
Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa misalin rayuwar duniya kamar misalin ruwa ne da ya sauko daga sama, sai ya cakuɗu da tsirrai na ƙasa daga cikin abin da mutane suke ci da kuma dabbobi, har lokacin da ƙasa ta cika ta batse ta ƙawatu. Na'am.
وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس.
Mutanen da suke cikinta suka yi zaton cewa suna da iko a kanta, kawai sai al'amarinmu ya zo da daddare ko kuma da yini, sai mu sanya ta ta zama busasshiya kamar ba ita ce jiya ta cika ta batse ba.
كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Kamar yadda muka yi wannan, haka muke rarraba ayoyi amma ga mutanen da suke tunani su gane gaskiya.
وقال تعالى:
Allah yana cewa:
واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح.
Ka buga musu misali da rayuwar duniya, saboda ita rayuwar duniya kamar ruwa ne wanda ya sauko daga sama sai ya cakuɗu da tsirrai na ƙasa, sannan kuma bayan tsirran sun amfana da wannan ruwan sai kuma kaga sun zama rididdigaggu, iska tana tashi da su.
وكان الله على كل شيء مقتدرا.
Tabbas Allah mai iko ne akan komai.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا.
Dukiya da 'ya'ya ado ne na rayuwar duniya.
والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Ayyukan alkhairi su ne suka fi a wajen Ubangijinka, kuma su ne mafifitan abin da ya kamata a dinga burata.
وقال تعالى:
Allah yana cewa:
واعلموا أنما وقال تعالى: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
Allah Maɗaukaki yana cewa ku sani cewa rayuwar duniya wasa ne da wargi da ado da alfahari tsakaninku da kuma alfaharin yawan dukiya da yawan 'ya'ya.
كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما.
Allah yake cewa ita rayuwar duniya kamar misalin girgije ne wanda ya sauko, sai manoma suka yi mamakin tsirransa, sannan kuma daga baya sai kaga tsiron ya bushe ya zama Sai ka ga tsiron ya bushe ya zama kore, sannan kuma sai ya radaddage.
وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
A lahira kuma akwai azaba mai tsanani da kuma gafara daga Allah da yardarsa. Ba wani abu ba ne rayuwar duniya illa wani ɗan jin daɗi na ruɗi.
وقال تعالى: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث.
Allah yana cewa: An ƙawata wa mutane son sha'awa daga mata da ‘ya'ya da kuma dukiya abar tarawa wacce take daga azurfa da zinare da kuma da doki wanda aka yi masa a alama, sannan da dabbobin ni'ima da kuma kayan noma.
ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
Dukkan waɗannan abubuwan da aka lissafo wani ɗan jin daɗi ne na duniya. Allah Maɗaukakin Sarki shine yake da kyakkyawan makoma.
وقال تعالى: يا أيها الناس إن وعد الله حق.
Allah yana cewa: Ya ku mutane, tabbas alkawarin Allah gaskiya ne.
فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, kada kuma mai ruɗi ya ruɗe ku.
وقال تعالى: ألهاكم التكاثر
Allah yana cewa tara dukiya ya shagalar da ku
حتى زرتم المقابر.
har kuka ziyarci makabartu.
كلا سوف تعلمون.
Tabbas za ku sani.
ثم كلا سوف تعلمون.
Kuma sannan tabbas za ku sani.
كلا لو تعلمون علم اليقين.
Ina ma da a ce kun san ilimi na yaƙini.
وقال تعالى: وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب.
Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ba wani abu ba ne rayuwar duniya illa wargi da wasa.
وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
Gidan lahira shine cikakkiyar rayuwa, inda a ce sun sani.
والآيات في الباب كثيرة مشهورة.
Akwai ayoyi da yawa a cikin wannan babun waɗanda suke shahararru.
وأما الأحاديث فأكثر من أن تحصر، فننبه بطرف منها على ما سواه.
Amma hadisai kuwa ba za a iya ƙidaye su ba, amma dai za mu faɗi wasu daga ciki don a gane ragowar waɗanda ba mu ambata ba.
عن عمرو بن عوف الأنصاري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث أبا عبيدة بن الجراح رضي الله عنه إلى البحرين يأتي بجزيتها.
An karɓo daga Amr ɗan Auf al-Ansari yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya aika Abu Ubaida ɗan Jarrah zuwa Bahrain domin ya zo da jizyarta.
فقدم بمال من البحرين.
Sai ya zo da dukiya daga Bahrain.
فسمعت الأنصار بقدوم أبي عبيدة.
Sai mutanen Madina suka ji labarin zuwansa.
فوافوا صلاة الفجر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai suka yi ƙoƙari suka zo sallar asuba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فلما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم انصرف فتعرضوا له، فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم حين رآهم.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama sallah sai ya juya zai tafi, sai suka sha gabansa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi lokacin da ya gansu.
ثم قال: أظنكم سمعتم أن أبا عبيدة قدم بشيء من البحرين.
Sai ce ba mamaki kun ji labarin Abu Ubaida ya zo da wani abu daga Bahrain.
فقالوا: أجل يا رسول الله.
Sai suka ce eh, haka ne ya manzan Allah.
فقال: أبشروا وأملوا ما يسركم.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina muku bishara kuma ina muku fatan samun abin da zai faranta muku rai.
فوالله ما الفقر أخشى عليكم.
Wallahi ba talauci nake ji muku tsoro ba.
ولكني أخشى أن تبسط الدنيا عليكم كما بسطت على من كان قبلكم.
Amma ni ina tsoron a yalwata muku duniya ne kamar yadda aka yalwata wa waɗanda suka zo gabaninku.
فتنافسوها كما تنافسوها.
Sai ku dinga rigegeniya zuwa gare ta kamar yadda waɗancan mutanen suka dinga rige-rige.
فتهلككم كما أهلكتهم.
Sai ta hallaka ku kamar yadda ta hallaka su.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Sa'idin al-Khudri, Allah ya yarda da shi, ya ce:
جلس رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر وجلسنا حوله.
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya zauna a kan mumbari, mu ma muka zauna a gefen shi.
فقال: إن مما أخاف عليكم بعدي ما يفتح عليكم من زهرة الدنيا وزينتها.
Ya ce abin da na fi ji muku tsoro bayana shine abin da za a buɗa muku na ƙawar duniya.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga shi Abu Sa'idin al-Khudri, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
إن الدنيا حلوة خضرة.
Tabbas duniya wani guri ne mai zaƙi kuma kore.
وإن الله تعالى مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون.
Kuma tabbas Allah Maɗaukaki zai sanya ku halifofi a cikinta, zai ga abin da za ku aikata.
فاتقوا الدنيا واتقوا النساء.
Don haka ku ji tsoron duniya kuma ku ji tsoron mata.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Anas, Allah ya yarda da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة.
Ya Allah, ba wata rayuwa sai fa rayuwar lahira, ba cikakkiyar rayuwa in ba rayuwar lahira ba.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنه رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga shi Anas, Allah ya yarda da shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
يتبع الميت ثلاث: أهله وماله وعمله.
Abubuwa guda uku suna bin mamaci: iyalansa da dukiyarsa da aikinsa.
فيرجع اثنان ويبقى واحد، يرجع أهله وماله ويبقى عمله.
Biyu za su dawo, ɗaya kuma sai ya zauna. Iyalansa da dukiyarsa za su dawo, aikinsa sai ya zauna.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga shi Anas, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
يؤتى بأنعم أهل الدنيا من أهل النار يوم القيامة.
Za a zo da wanda ya fi kowa ni'ima a duniya daga cikin 'yan wuta ranar alkiyama.
فيصبغ في النار صبغة، ثم يقال: يا ابن آدم، هل رأيت خيرا قط؟ هل مر بك نعيم قط؟
Sai a juya shi juyawa a cikin wuta, sai a ce, ya kai ɗan adam, shin ka taɓa ganin wani alkhairi? Shin wata ni'ima ta taɓa wuce ka?
فيقول: لا والله يا رب.
Sai ya ce, wallahi ban taɓa gani ba ya Ubangiji na.
ويؤتى بأشد الناس بؤسا في الدنيا من أهل الجنة، فيصبغ صبغة في الجنة، فيقال له: يا ابن آدم، هل رأيت بؤسا قط؟
Za a zo kuma da wanda ya fi kowa shan wahala a duniya daga cikin 'yan aljanna, sai a yi masa wani juyi a cikin aljanna. Sai a ce masa, ya kai ɗan adam, shin ka taɓa ganin wani abu mummuna? Har shin ka taɓa ganin wata wahala?
هل مر بك شدة قط؟ فيقول: لا والله ما مر بي بؤس قط ولا رأيت شدة قط.
Sai ya ce ai wallahi ban taɓa tuna wata wahala da na taɓa shiga ko wani tsanani ba.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن المستورد بن شداد رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Mustawrid ɗan Shaddad, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
ما الدنيا في الآخرة إلا مثل ما يجعل أحدكم أصبعه في اليم فلينظر بما يرجع.
Yake cewa duniya idan aka kwatanta ta da girman lahira, to kamar mutum ne ya saka hannunsa, kamar mutum ne ya saka ɗan yatsansa a cikin kumfar kogi, in ya duba zai ga ɗan abin da ya ɗosano ba shi da yawa.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر بالسوق والناس كنفيه.
An karɓo daga Jabir, Allah ya yarda da shi, yana cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya taɓa wucewa ta kasuwa a lokacin mutane sun kewaye ta, sun kewaye shi.
فمر بجدي أسك ميت فتناوله فأخذ بأذنه.
Sai ya wuce wani ɗan bunsuru wanda ya mutu wanda yake da ƙananan kunnuwa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe kunnensa.
ثم قال: أيكم يحب أن هذا له بدرهم؟
Sai ya ce waye yake fatan ya sayi wannan da dirhami ɗaya?
فقالوا: ما نحب أنه لنا بشيء وما نصنع به.
Sai Annabi sai suka ce ai ba ma fatan ko kyautarsa a ba mu, in mun ansa me zami da shi?
قال: تحبون أنه لكم؟
Sai ya sake cewa kuna so ya zama gare ku?
قالوا: والله لو كان حيا كان عيبا أنه أسك.
Suka ce ai ko a raye yake to gaskiya ba abin da za mu yi da shi tunda yana da ƙananan kunnuwa.
فكيف وهو ميت؟
Balle kuma gashi ya mutu.
فقال: فوالله للدنيا أهون على الله من هذا عليكم.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi duniya ta fi wulaƙantuwa a wajen Allah fiye da wulaƙantuwar wannan a wajen ku.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن أبي ذر رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Zarrin, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa:
كنت أمشي مع النبي صلى الله عليه وسلم في حرة بالمدينة.
Na kasance ina tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Harra a Madina.
فاستقبلنا أحد فقال: يا أبا ذر.
Sai Uhud ya fuskanto mu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce min ya kai Abu Zar.
قلت: لبيك يا رسول الله.
Sai na ce ina amsawa ya manzan Allah.
قال: ما يسرني أن عندي مثل أحد هذا ذهبا تمضي علي ثلاثة وعندي منه دينار إلا شيء أرصده لديني.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba na fatan ya zama na mallaki kamar zinaran da ta kai girman Uhud kuma in zauna har ta kai mun kwana 3, sai dai ɗan abin da zan rage kawai saboda bashi.
إلا أن أقول به في عباد الله هكذا وهكذا وهكذا عن يمينه وعن شماله ومن خلفه.
Zan rabar da shi a tsakanin bayan Allah ta ko'ina.
ثم سار فقال: إن الأكثرين هم الأقلون يوم القيامة إلا من قال هكذا وهكذا وهكذا عن يمينه وعن شماله ومن خلفه وقليل ما هم.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa masu kuɗi a duniya su ne matalauta ranar alkiyama in dai ba wanda ya rarrabar da kuɗin ta ko'ina ba, kuma ‘yan kaɗan ne.
ثم قال لي: مكانك.
Sannan yake ce mun ka zauna a inda kake.
لا تبرح حتى آتيك.
Kada ka bar nan gurin har sai na zo.
ثم انطلق في سواد الليل حتى توارى.
Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kutsa cikin duhun dare har ya ɓace.
فسمعت صوتا قد ارتفع، فتخوفت أن يكون أحد قد عرض للنبي صلى الله عليه وسلم، فأردت أن آتيه، فذكرت قوله: لا تبرح حتى آتيك.
Sai na ji wani sauti mai ƙarfi, sai na ji tsoro kada wani ne yake so ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na yi nufin na je inda yake, amma sai na tuna maganarsa da yake cewa kada ka bar gurin da kake har sai na dawo.
فلم أبرح حتى أتاني، فقلت: لقد سمعت صوتا تخوفت منه، فذكرت له، فقال: وهل سمعته؟
Yake cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo, sai yake ce masa, ai na ji wani sauti, na ji tsoronsa. Na yi niyyar na bar gurin, amma sai na tuna maganarka da kake cewa kada na bar gurin har sai ka dawo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ka ji wannan sautin?
قلت: نعم.
Sai na ce, eh, na ji.
قال: ذاك جبريل أتاني فقال: من مات من أمتك لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة.
Ya ce ai wannan Jibrilu ne ya zo min yake ce min duk wanda ya mutu daga cikin al'ummarka bai yi shirka da Allah da komai ba, to zai shiga aljanna.
قلت: وإن زنى وإن سرق؟
Na ce ko da ya yi zina ya yi sata?
قال: وإن زنى وإن سرق.
Ya ce eh, ko da ya yi zina ya yi sata.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
لو كان لي مثل أحد ذهبا لسرني ألا تمر علي ثلاث ليال وعندي منه شيء إلا شيء أرصده لدين.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inda a ce zan mallaki kwatankwacin dutsen Uhud na zinare, to da na yi farin ciki in rabar da duk wannan dukiyar a cikin kwana 3, ba zan ba komai ba sai ɗan abin da zan iya barinsa saboda bashi.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga shi Abu Huraira Allah ya yarda da shi yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
انظروا إلى من أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم، فهو أجدر ألا تزدروا نعمة الله عليكم.
Ku dinga kallon na ƙasa da ku, kada ku dinga kallon na sama da ku, saboda wannan shine zai sa ba za ku raina ni'imar Allah a kanku ba.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وفي رواية البخاري:
A ruwayar Bukhari kuma:
إذا نظر أحدكم إلى من فضل عليه في المال والخلق فلينظر إلى من هو أسفل منه.
A ruwayar Bukhari, idan ɗayanku ya kallo zuwa ga wanda aka fifita shi a kansa a dukiya da kuma halitta, to kamata ya yi ya bar kallon ya koma ya dinga kallon wanda yake ƙasa da shi.
وعنه رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira Allah ya yarda da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
تعس عبد الدينار والدرهم والقطيفة والخميصة.
Bawan dinare da bawan dirhami da bawan tufa dukkansu sun hallaka.
إن أعطي رضي وإن لم يعط لم يرضى.
Idan an ba shi ya yarda, in ba a ba shi kuma ya ƙi yarda.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga shi Abu Huraira Allah ya yarda da shi yana cewa:
لقد رأيت 70 من أهل الصفة ما منهم رجل عليه رداء، إما إزار وإما كساء.
Na ga mutum 70 daga cikin ahalus suffa, dukkansu babu wani wanda yake da mayafi cikakke, sai dai ka ga wani yana da kwarjalle, wani kuma yana da bargo.
قد ربطوا في أعناقهم، فمنها ما يبلغ نصف الساقين ومنها ما يبلغ الكعبين.
Sun ɗaure shi daga wuyansu, wani za ka samu kwarjallen nasa ya kai rabin digadigai, Wani kuma ya kai zuwa idon sawu.
فيجمعه بيده كراهية أن تبدو عورته.
Sai ka ga yana haɗa shi da hannunsa, yana riƙo shi da hannunsa, ba don wani abu illa saboda ka al'aurarsa ta bayyana.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعنه رضي الله عنه قال:
An karɓo daga shi Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر.
Duniya kurkukun mumini ce kuma aljanna kafiri.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي فقال:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi riƙo da kafaɗuna sai yake ce min:
كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل.
Ka kasance a cikin duniya kamar kai baƙo ne ko kuma ɗan tafarki.
وكان ابن عمر رضي الله عنهما يقول:
Ibn Umar, Allah ya yarda da shi, ya kasance yana cewa:
إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح،
Idan ka yammatu to kada ka dinga fatan za ka kai safiya.
وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء،
Idan kuma ka wayi gari kada ka dinga fatan za ka kai yammaci.
وخذ من صحتك لمرضك،
Ka yi amfani da lafiyarka kafin rashin lafiyarka.
ومن حياتك لموتك.
Ka yi ƙoƙari kuma ka amfana da rayuwarka kafin mutuwarka ta zo.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abul Abbas Sahal bin Sa'adin Sa'idi, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله،
Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya manzan Allah,
دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس.
ka nuna min wani aiki wanda idan na aikata shi mutane za su so ni kuma Allah zai so ni.
فقال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس.
Sai ya ce ka guji duniya, Allah zai so ka, ka guji abin da yake hannun mutane, mutane za su so ka.
حديث حسن رواه ابن ماجه وغيره بأسانيد حسنة.
Hadisi ne ingantacce mai kyau wanda Ibnu Majah ya rawaito. Na'am.
وعن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Nu'man ɗan Bashir, Allah ya ƙara yarda a gare shi, yana cewa:
ذكر عمر بن الخطاب رضي الله عنه ما أصاب الناس من الدنيا.
Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ambata abin da mutane suka shagala da shi na harkokin duniya.
فقال: لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يظل اليوم يلتوي وما يجد دقلا يملأ به بطنه.
Ya ce na ga manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yakan wuni yana jujjuyawa, ma'ana yana jujjuya cikinsa saboda bai samu ko da rababben dabino wanda zai cika cikinsa da shi ba.
رواه مسلم.
Muslim ne ya rawaito.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت:
An karɓo daga Aisha, Allah ya yarda da ita, tana cewa:
توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وما في بيتي شيء يأكله ذو كبد إلا شطر شعير في رف لي.
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya mutu a ɗakina babu wani abu wanda wani mai hanta zai iya ci in banda wani ɗan sha'ir da nake da shi da na ajiye a kanta ɗakina.
فأكلت منه حتى طال علي فكلته ففني.
Take cewa na ci gaba da cinsa har zuwa wani lokaci, sai na auna shi sai ya ƙare.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن عمرو بن الحارث أخي جويرية بنت الحارث أم المؤمنين رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Amr bin al-Harith, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم عند موته درهما ولا دينارا ولا عبدا ولا أمة ولا شيئا إلا بغلته البيضاء التي كان يركبها وسلاحه وأرضا جعلها لابن السبيل صدقة.
Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi bai ba ko dirhami ɗaya ko dinari ɗaya ko wani bawa ko wata baiwa ko wani abu ba a lokacin da ya rasu in banda alfadararsa fara wacce yake hawanta da kuma mashinsa da kuma wata ƙasa wacce ya sanya ta ga ɗan tafarki a matsayin sadaka.
رواه البخاري.
Bukhari ne ya rawaito.
وعن خباب بن الأرت رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Khabbab ɗan Arat, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
هاجرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم نلتمس وجه الله تعالى.
Mun yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda neman yardar Allah.
فوقع أجرنا على الله.
Sai ladanmu ya faɗa a wajen Allah.
فمنا من مات لم يأكل من أجره شيئا.
Daga cikinmu akwai wanda ya mutu bai samu komai ba daga cikin ladansa na duniya.
منهم مصعب بن عمير رضي الله عنه.
Daga ciki akwai Mus'ab ɗan Umar, Allah ya yarda da shi.
قتل يوم أحد وترك نمرة.
An kashe shi ranar Uhud ya bar wani bargo.
فكنا إذا غطينا بها رأسه بدت رجلاه.
Mun kasance idan muka rufe kansa sai ƙafafuwansa su bayyana.
وإذا غطينا رجليه بدا رأسه.
Idan muka rufe ƙafafuwansa sai kansa ya bayyana.
فأمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نغطي رأسه ونجعل على رجليه شيئا من الإذخر.
Sai Annabi sallallahu alaihi ya umarce mu mu rufe kansa kuma mu sanya izkiyar a ƙafafuwansa mu rufe su da shi.
ومنا من أينعت له ثمرته فهو يهدبها.
Daga cikinmu akwai wanda 'ya'yan itatuwansa suka nuna kuma har ma ya tsinka. Ma'ana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi akwai waɗanda suna nan a duniya har duniya ta yalwatu gare su suka ji daɗin duniya, wasu kuma sun mutu tun kafin duniyar ta zo. Ma'ana sun mutu cikin talauci tare da cewa da su aka fafata wajen wasu yaƙuƙukan ɗaukar kalmar Allah.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim ne suka rawaito.
وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Sahal ɗan Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce:
لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء.
Inda a ce duniya tana daidai da fuffuken sauro a wajen Allah, to da kafiri bai sha ko da kofin ruwa ɗaya ba.
رواه الترمذي وقال حديث صحيح.
Tirmidhi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne mai inganci.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
ألا إن الدنيا ملعونة ملعون ما فيها إلا ذكر الله تعالى وما والاه وعالما ومتعلما.
Tabbas ita duniya la'antacciya ce, abin da yake cikinta ma la'ananne ne, in ban da ambatan Allah da kuma abin da yake da alaƙa da wannan da kuma malami da mai neman ilimi.
رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Tirmidhi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne mai kyau.
وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa:
لا تتخذوا الضيعة فترغبوا في الدنيا.
Kada ku rinƙa riƙon gonaki da kuma Zaunawa a manyan alƙaryatu, saboda hakan zai dinga sanya muku son duniya.
رواه الترمذي وقال حديث حسن.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne mai kyau.
وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال:
An karɓo daga Abdullahi ɗan Amr bin Al-As, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
مر علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نعالج خصا لنا.
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya wuce ta wajenmu a lokacin muna gyaran rufin gidanmu.
فقال: ما هذا؟
Sai ce, me wannan?
فقلنا: قد وهى فنحن نصلحه.
Sai muka ce ai yayi rauni ne, shine muke gyara shi.
فقال: ما أرى الأمر إلا أعجل من ذلك.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba na gani illa cewa al'amarin ya fi haka gaggawa.
رواه أبو داود والترمذي بإسناد البخاري ومسلم، وقال الترمذي: حديث حسن صحيح.
Abu Dawud da Tirmizi ne suka rawaito shi da sanadi mai inganci.
وعن كعب بن عياض رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Ka'ab ɗan Iyad, Allah ya yarda da shi, yana cewa:
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa:
إن لكل أمة فتنة، وفتنة أمة المال.
Kowace al'umma tana da fitina, ni fitinar al'umma ta ita ce dukiya.
رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne ingantacce.
وعن أبي عمرو، ويقال أبو عبد الله، ويقال أبو ليلى، عثمان بن عفان رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo daga Uthman ɗan Affan, Allah ya yarda da shi, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce:
ليس لابن آدم حق في سوى هذه الخصال:
Ɗan adam bai da wani haƙƙi a duniya in banda abubuwa guda uku kawai.
بيت يسكنه،
Gidan da yake zama,
وثوب يواري عورته،
da kuma tufan da yake suturce al'aurarsa,
وجلف الخبز والماء.
da kuma ɗan abin da zai saka wainarsa ko biredinsa, da kuma ɗan abin da zai saka ruwan shi. Ma'ana duk wani abu da ɗan adam zai tara a duniya aikin banza ne, saboda ba abin da zai amfana da shi daga cikin dukiyarsa face gidan da zai zauna, sai kuma ɗan abincin da zai ci da kuma tufan da zai rufe al'aurarsa.
رواه الترمذي وقال حديث صحيح.
Tirmizi ne ya rawaito kuma ya ce hadisi ne ingantacce. Masu sauraron mu, saboda ƙurewar lokaci za mu tsaya a nan, insha Allahu ta'ala za mu tashi a darasi na gaba daga inda muka tsaya. Kafin wani lokacin da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.